خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan wuri mai albarka, Masjidus Sahaba, wanda ke garin Maradi. Garin Maradi gari na ne, a nan aka haife ni, don haka gari ne wanda nake ƙamna an gana shigo shi a koda yaushe. Don haka Allah ya ƙara ma wannan gari albarka, ya ƙara ma waɗanda ke cikin shi albarka, ya kare su da dukkan garuruwa na musulmi gaba ɗaya. Ina kai gaisuwa ta ga babban malami Professor Mansur, wanda ya yi nasiha kuma ya kai matuƙa wajen nasiha. Wannan ɗabi'an malami kenan, bai bar wani abu wanda ya kamata a faɗa a nan ba sai da ya zo da shi. Muna gode ma waɗanda suke shirye-shiryen wannan lamari, ga Sheikh Hamza wanda ke yi ta kai kawo akan wannan tafiya da sauran jama'a, ga Profesor Ƙarami kuma shi ma ya hadarto mu wannan wuri, ga su masu ɗauka, Allah ya saka masu da alkhairi, ko kuma mata waɗanda kuka baro gidajenku kuka zo don ku ji magana Allah da ma'aiki, kuma Allah ya saka maku da alkhairi. Fil haqiqa, sa'adatul professor ya yi magana akan alqudwa, mata wanda ya kamata su zamo abin koyi. Tabbas dole sai mace ta samu dawa za ta yi koyi ga irin yadda duniyar nan ta ruɗe. Akwai mutanen kirki masu faɗan alkhairi, akwai mutanen banza masu tunkuɗa mata cikin sharri. Shayatin daga cikin mata su ma sun yawaita, waɗanda ke ruɗa mutane. Kenan kebewa Allah dawa ya kamata ki koyi. Abin da nake so in yi bayani akan shi shine matakai na zaman lafiya a gidan aure. Aure, Allah madaukakin sarki ya ambace shi al-mithaqul ghalidh. Allah ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Mata suka riki alkawari wanda yake mai kauri daga gare ku. Kana ga mota in zaka ja, sai kana da permis wanda zaka jan mota. In wani abu za a sa ka na aiki a kowace ma'aikata, ana buƙata a ga takardarka ta ka iya wannan aiki. Waɗannan ababe dukka wanda ake neman takardu gare ka ba su kai ingancin aure ba, ba su kai mahimmancin aure ba. To amma so da yawa ana shiga aure ne kai tsaye. Ita matan kawai girma aka ga tayi, aka kalle ta aka ga ta girma ta isa aure, kurum aka ce a kai ta. Amma kanta ba ta da wayo, ba ta san komi ba. Shi kuma wanda za a kai mawaɗin, shi ma kawai ya yi zoƙalai ne, ya yi tsawo, ya samo kuɗin da zai ba da sadaki, shi ma sai a kawo mashi baiwa Allah wadda ke buƙatar tausayawa, wadda ke buƙatar nasiha, wadda ke buƙatar kula, to kuma shi duka bai iya wannan ba. To sai ya zama na aure na zamani ya zamo kamar yadda suke cewa, kamar a kaɗa ganga da lauje. A kaɗa ganga da lauje, kun san lauje ko? In aka kaɗa ganga da shi yanzu an yi a gama. Saboda ne wannan ba ta san yadda za ta mu'amala da mai gida ba, shi bai san yadda zai yi ƙasa-ƙasa ya yi mu'amala da wannan yarinya wadda aka rabo da uwayenta da ‘yan uwanta da danginta da abokanta, aka ɗauko aka kawo maka, wanda abin da ya kamata gare ka shine kai ka zamo mata duka. An rabo ta da babanta mai matuƙan tausaya mata, an rabo ta da Mahaifiyarta mai matuƙan tausaya mata da yi mata nasiha, ‘yan uwa wanda take ɗeba kewa da su, abokai wanda take fira da su. To abin da ya kamata ga miji na gari ya zamo mamacin shi dukkan waɗannan ababen. To shi ma bai san yadda zai yi mu'amala da ita ba. Haka sai al'amurra su zo su rinka zamowa wani iri. Aure, ina ga ya kamata a ce dukkan mace wadda za ta yi aure, akwai makaranta wadda ya kamata a yi tanadinta a kowane gari, kowane ƙauye. Wace irin makaranta ce? Koyon zaman aure. Alal aƙalla mace kamun a ce an kai ta gidan miji, ta iya yin wata 3 ana ba ta karatu na ɓangare daban-daban. A ba ta karatu kan iya magana, a ba ta karatu kan tsafta, a ba ta karatu kan kula, a ba ta karatu ta kowane ɓangare, sannan a ɗauke ta a kai gidan miji. To in aka kai ta da irin wannan tunane na cikin kanta, to a wannan lokaci ake samun alkhairi da zaman lafiya da nagarta ta zamantakewa ta aure. Matakai na zaman lafiya, saboda lokaci ya tafi, suna iya su kai kaman 12. Na farko, biyayya. Biyayya ita ce farkon mataki na zaman aure, zaman lafiya. Saboda bayan da za a yi ki ce ina son ka ga baki kurum, amma kuma ya ce gabas ki ce yamma. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da soyayyarki ko soyayyarka ta gaske ce, la ata'tahu, da ka bi shi, ko da kin bi mijinki. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wanda ke so yana ma wanda yake so ladabi ne. Mawaƙin Larabawa ya ce, walau qila ta'fin nari, da za a ce mani taka wuta, a'lamu annahu ridan laka aw mudnin lahu min wisalika, laqaddamtu rijli nahwaha fa wata'tuha. Yace da wai za a ce taka wuta, masoyina ya ce mani taka wuta, ya ce in dai na san wannan taka wutan zai zamo kusanci ne gare ka, ya ce wallahi ban shakka in ɗauki kafata in taka wannan wuta ɗin. To soyayya biyayya ce. Don haka farkon abin da mace za ta yi ta samu mabuɗi na mijinta shine ya zamo tana da biyayya gare shi. Duk abin da zai faɗa ta ji shi, abin da ya ce yana so ta yi, abin da ya ce bai so ta bari. Da an yi haka, ko da mugun mutum ne, so da yawa zai rinka zuwa yana cewa matata ba ta taɓa ɓata man da rai ba, ko kuma ban taɓa sa ta abu ba ba ta yi ba. Amma in ya zamana zai ce gabas ta ce yamma, wannan yana cutar da shi. Mutum bai son wanda zai rinka saba mashi. Ko fira kuke, in ya zamana za ka faɗi i ya ce a'a, ko ka ce a'a ya ce i, wannan dandanan za ku raba kaya da shi. To balle mace, in ya zama da za ki miji zai sa ki ƙi, ko ya ce ki yi ki ya ƙi, ya ce ki bari ki ƙi, to bayan da za a yi a zauna lafiya, ko da yana ƙaunarki, ƙarshe sai ya kai kin fita daga zuciyar shi. Ko dai in kin fita ya sake saki na ki je gidanku, ko kuma ya maski sakin zuciya. Saki na zuci babban mugun abu ne ga mace. Da zamana tana kallanta kawai gidanka, amma zuciyarka ba tare da ita take ba. To wannan sabawa ke kawo wannan. Mawaƙin Larabawa ce, inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubba yadhhabu. Ni na ga soyayya in suka haɗu da cutarwa a cikin zuciya, lam yalbath al-hubba yadhhabu.
Shi son bai tsayawa, tafiye shi yake. Sai alqana'a, abin da kika gani ke aiki da shi, yanda mijinki yake, yana da wadata ya wadata ki, fa biha wa ni'ma, ki gode ma Allah, fadla ce daga Allah. Bai da shi, abin da kika gani ki yi aiki da shi, ba ruwanki da gasa, ba ruwanki da gasa. Gidan ƙaunata ga abin da mijinta ya mata, ga abin da ya bata, ga abin da take sawa, ga abin da take ci, ba ruwanki da wannan. Aboki yake me tai, ba abin da ya sha maki kai. Gidanki gidanki, mijinki mijinki, asirinki rufe. Daga inda zai zamo mace ta ki tsayawa daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mata, to kwanci hankali ya ƙare daga gare ta. Saboda duk matsayinki sai kin ga wadda ta zo ta zarta ki. In kuma ya zama da zaki rinka hangen nesa, sai na kamo wance, sai na sa abin da wance ta sa, ko sai na yi abin da wance ta yi, to wannan mugun abu ne in aka buɗe zuciyar mace da irin shi. Ƙana'a, abin da kika gani ke aiki da shi. Mace wadda ba ta tsayawa ga abin da mijinta ya mata ko ya bata, to irin wannan ba macen zama ba ce a kallon annabawa. Don haka in ma kina da irin wannan ɗabi'u na idanki su rinka tsallake gidanki, to ki ƙoƙari ki daidaita idanki su tsaya gidanki, su tsaya ga mijinki, su tsaya ga abin da kika gani cikin gidanki. Annabi Ibrahim alaihi salam ya aurar da ɗan, ko ɗan shi yayi aure. Lokacin da ya zo ziyartar gidan ɗan shi, ya zo ya tambayi matar shi, kaka kuke? Ta ce lafiya lau. Yaya kuke rayuwa? Abin da sai a hankali, gashi gashi rayuwar ba daɗi. Da ɗan faɗi abin da suke ci. Daga nan yama shi nasiha, ya ce ghayyir atabata baitik, gyara ƙofan gidanka. Yana zuwa kawai ta faɗa mashi, ta ce ta ga tsoho mai kama kaza, amma da ya tashi tafiya ya ce in mijinki ya zo ce ya gyara gidan shi, ƙofan ɗakin shi, ataba. Ta ce to, ya ce mata to wannan babana ne ya umarne ni ne in sake ki. Shikenan haka aka yi. Da ya ƙara auro wata, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ƙara dawowa, haka ya tambaya, ba abin da ta yi sai gode ma Allah. An gode ma Allah, muna samu mu ci mu sha, ba mu mutu ba, alhamdulillah. Ya ce to in mijinki ya zo ce mashi ya tabbatar da ƙofar gidan shi. Wannan ɗaya daga cikin matakan zaman lafiya ne, ƙana'a, shi ne wadatar zuci, abin da kika gani ke aiki da shi. Yana daga cikin ababe wanda suke na zaman lafiya tsakanin miji da mace ya ɗore, shi ne kula da waɗannan, kula da hancin miji. Kaki yarda miji ya ji wani abu wanda yake mai wari gare ki, ga jikinki ko ɗakinki ko a gidanki. A ko da yaushe ya zamana akwai tsafta wadda ba a jin wani wari wanda yake ba mai kyau ba daga wajenki. Ba a barin jiki haka. Ɗabi'ar jiki abu ne wanda yana iya ba da wani wari wanda ba mai kyau ba. To akwai wani abu wanda ake ce manufra, wannan hanci ke da shi. Gata tana da kyau, tana da kama mai kyau, amma daga inda ta yi sake wani abu zai iya fitowa daga gare ta wanda ba mai ƙanshi ba. To a wannan lokacin kuma daga nan mijin zai zai abin gujewa, zai guje ta ko ya guji wannan wurin inda ya ji wannan abin da yake ba mai daɗi ba. Amma lokacin da zai ji ko da yaushe zai ji ƙanshi ne. Mawaƙin Larabawa ya ce, idza ma shamma anfun hanna qalbun ka annal anfa jasusul qulubi. Wai duk lokacin da hanci zai ji ƙanshi, hanna qalbun, sai zuciya ta karkata. Kai ka ce hanci ɗan leƙen asiri ne na zuciya. Don haka dole sai an kula da ƙanshi kan miji ya ji abin da ba shi ba ne. Ga jikinki, ga ɗakinki, ga gidanki. Kai ya ga wani abu wanda yake mai muni gare ki, ko ga jikinki, ko ga ɗakinki, ko ga gidanki. Ido suna son su ga abu wanda yake za ta bahja, wanda yake mai kyan gani, ko a jikinki ne kawai. Kai ya zama miji ya hango abin da yake ba mai kyau ba. Don haka yana daga hikima suka ce mace wadda take mace, ko da jikinta ba ko ina ya kamata ta nuna ma miji ba. Akwai wurare wanda suke da tabo, akwai wurare wanda suke da birdi, akwai wurare wanda suke bai kamata miji ya gansu ba, wanda ko da za a zai ga wani wuri, bai kamata ya ga wani wuri ba. Sannan kayan arkanai wanda yake za a iya ganin su ga jikinki, sai ki ƙoƙari ki kiyaye. So da yawa mata ke kawo kukan cewa tun da na haihu mijina ya ƙaurace mani. To wani lokaci daga sakaci ne na wannan mata. Lokacin da mace za ta haihu, akwai ababe wanda take samun canji a cikin jikinta, wanda wasu ababen wasu mutane suna da tsantsaninsu. Na farko, yawan zuban nono, wannan ya shafi jikinta kenan. Sannan shi kan shi yaron akwai ababe wanda za su rinka fitowa daga gare shi, wanda za su iya ba da tsantsani. To kenan wajen wannan ɓangaren nono da ke yawan zuba, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Na farko, kan mace ta rinka fito ma mijinta haka ga shi nan ya zubo gare ta ana ganin shi. Wannan ababe ne wanda wasu Allah ya yi musu tsantsani, yastakbirunahu. To ire-iren wannan, kakki yarda mijinki ya ga wannan gare ki. Duk lokacin da in dai Allah ya sa kina ɗakin ki na daban, duk lokacin da mijinki zai ga ki, ya ga ki kamar cewa wani abu bai faru ba na haihuwa ko wani abu. Haka zowa da za a yi a bajewa ana ba da nono gaban shi, wani lokaci su ma wasu sai su rinka ganin shi wani abu ne muqaddar. Eh, akwai wanda ba ruwansu, amma irin wannan shi ma sai a kiyaye da shi. Haka yaro zai iya yin kashi a koda yaushe. Wani lokaci za ka ga wasu matan ba su da tunani gaban mijin, a lokacin ne za ta rinka karkare wannan kashin, tana kwashe shi, tana menene, ba tare da takula ba. Watan ma za ka ga hannunta take mu'amala da shi wajen wasu ababen, kuma yana gani. Wani lokaci sai a zo a sa wani abu za a gyara mashi na abinci. To ire-iren waɗannan ababe, duk lokacin da za a gyara yaro, sai ma ki rufe ɗaki, sai kin gama tsaftace abin da ya yi, kuma a naɗe abin da ya yi. Balle ma yanzu irin abin da ake kare abin da yaro ke yi ɗin nan ya yawaita. To ko fidda shi kake gaba ga mijinki lokacin da yake gani, ɗan shi ne, na'am, ɗan shi ne, amma ai ana diba ɗan shi ne yana son shi, eh, shi ma zai iya taɓa kashin shi, amma ana diba ke ce da hannunki wanda ya taɓa wannan kashin da kaza da kaza ila akhiri ma hunalik. To don haka kai ya ki yarda ya zama da ya ga abin da ba shi ba ne a jikinki ko a gidanki ko abin da ya kama da haka. Sannan ki kula da jin shi, kai ya zama da ya ji wata kalima wadda take ba mai daɗi ba. Ya zama da dukkan kalimomi wanda zai ji gare ki kalimomi ne wanda suke salisa, wanda suke masu daɗin ji, wanda ba cin mutunci, ba reni, ba nuna ma daidai miki. Miji shugaba ne, Allah madaukakin sarki ya ambace shi shugaba cikin qissatu Yusuf alaihi salam. Allah ya ce wa alfaya sayyidaha ladal babi. Ita wannan matar ta zo ta tar da shugabanta, shugabanta ladal babi, bakin ƙofa. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Shugabanta Allah ya ce, miji shugaba ne, bal miji yana ɗaukan matsayi na uba. In mace ta kalli yadda take gidan babanta, in ta tashi tana neman abinci, za ta ga babanta zai kawo, Abin sha babanta zai kawo, in makaranta ce shi zai je sa ta, shi zai rinka biyan wannan kuɗin makaranta. In ba ta lafiya zai je kai ta likita a je a diba ta. To duk waɗannan ababen, lokacin da kika zo gidan miji, miji shi ke kula da waɗannan ababen. Kenan miji uba ne, shugaba ne. Don haka mata Abu Darda ta ce mu ba mu zama muna ma mazanmu magana ba sai kamar yadda kuke ma shugabanninku magana. Ranka ya daɗe, irin wannan lafuzza wanda ke nuna mai girmawa ne, ranka ya daɗe, ire-iren waɗannan ake ma miji. Sannan kuma duk abin da aka san zai ji wanda yake ba mai kyau ba, ba mai daɗi ba, sai a ƙaurace mashi. Duk abin da ya zama ba mai daɗi ba ne, ko da abin nan zai birge ki ki faɗe shi, haushi kika ji, wani abu ya ɓata maki da rai, kishiya ta ɓata maki da rai, a'a, ba ruwanki da ita, mijinki mijinki. Mata masu wayo waɗanda za mu ɗan rinƙa sa maganganu na sha'aninsu, irin su Aisha radiyallahu anha. Aisha abun koyi ne na mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta tana da shekara 6, aka kai mashi ita tana da shekara 9. Annabi ya rasu tana da shekara 18. Yaranmu wanda ke jami'a yanzu, kamun su ƙara jami'a sun girme ma Aisha, amma irin wayo da ke gare ta, irin tunananta, ba dai mace ya shekara 40 ba, ta san me take wajen tafiyar da mu'amala da mijinta. Diba kan miji ya ji wani abu wanda ba mai daɗi ba daga gare ki. Wata rana Zainab ita ce kan hiyar lafi tusamini. Aisha ta ce in muna kunnan doki da wata mace wajen ƙamna ta ma'aiki, to Aisha ita ce ke muke kunnan doki da ita. To amma lokacin da Zainab ɗin nan ta zo ta zuba mata bala'i, Annabi yana son Aisha. Wannan shine abin da da a ce maza ke gabanmu, ababen da za mu nuna masu kenan, nuna soyayya ga matansu. Annabi haka ce man ahabbu nasi ilayka alal itlaq yaqulu Aisha, min ar-rijali yaqulu abuha. Wa kafi so zai ce Aisha. Min ar-rijali, cikin maza ake magana, ya ce babanta, haddamir wakilin suna babanta ɗin nan yana koma ma Aisha kenan, san dai duka ya koma mata. Kuma annabi shine ya nuna ma in mutum ya so mutum ya faɗa mashi, idza ahabba ahadukum akahu falyukhbirhu. Amma mu yanzu abin da mutane suka kaurace mu kenan maza, in ka tambayi mata yaushe ne mijinki ya buɗe baki ya ce uhibbuki, sai ka kasa samun ansa yaushe ne bayan an yi aure. Amma daman waɗannan ababe da ake yi lokacin da ake cikin soyayya, wannan duka ƙarya ta fi yawa ciki. Yayi ta zuba mata ƙarya, wata misali ɗin masu yaji yayi bincike wani kalimomi ne aka faɗa wanda ke razana mace, wanda ke karyar da zuciyar mace, sai ya turo maki, ita ma sai ta turo, sai ta yi gwalo. To wannan in aka zo gidan miji haƙiƙa ke bayyana, la yasihu illa sahih. To lokacin da aka zo gidan miji sai ka ga wannan maganganu da ake baya duka sun kaurace. A ana son su ci gaba, a annabi faɗa yake. Aisha radiyallahu anha, mutane in za su kawo kyauta gidan annabi suna kawowa ne wajen Aisha, inda yana wurin Aisha, don sun san yana santa. Kun san abinci ma ya fi daɗi in ana cin shi da masoyi. Sai su bari sai da annabi yana gidan Aisha. To a wannan lokaci matan annabi suka yi kishi, suka turo Fatima. Aisha tana kwance da annabi cikin mayafi guda. Fatima ta taho, kana gani ko wani darasi kuma, in kina son miji duk wanda ya shafe shi, ɗan shi ko wani wanda ya shafe shi, ki kula da shi. Diye shi Aisha saboda son ta ga annabi ta ce wallahi irin yadda ta rinka takawa, tafiyar ta bata kuskure ma irin yadda annabi ke takawa ba. In kaga tana tafiya Fatima, kamar annabi ne ke tafiya. Tana zuwa ta ce to matanka fa sun kawo ƙaranka ga Aisha. Ta gama gayin abin da suka aiko ta dan shi. Annabi ya ce bunayyati, ya ce ƴaƴa iyata, a tuhibbinani, kina so na? Ta ce na'am.
Qala fa ahibbi hadhihi, to ki so wannan, in dai kina so na ki so wannan. Ta koma ta ce ga abin da ya ce mani. Suka ce ki ƙara komawa, ta ce wallahi ba za ta je ba. Aka turo Zainab. Zainab ta zo ta zuba mata tsiya, abin da ta ga dama shi take faɗa. Nan ne shahid. Aisha radiyallahu anha tana da baki ba wasa, amma mijinta ta sani. Gudun kar ta furta wata magana, Zainab ɗin nan tana da dangane da annabi, abin ya cutar da ma'aiki. Ta ce sai na kalli annabi, inga shin in na maida mata annabi zai yi fushi? Ta ce da na ga alamar ba zai yi fushi ba, da na shige ta sai da ta yi shiru, ta kasa abin da za ta faɗa. Annabi ya ce innaha ibnatu Abubakar. Wannan baki da kika ji tana yin ta gadan magana ta yi, ta sabbi za ta faɗa. Menene shahid akan wannan? Aisha radiyallahu anha kishiya za ta zuwa ta zage ta, amma ta ki maida ma kishiya zage dan kiyaye mijinta, dan kan mijinta ya ji wani abin da kunnen shi zai watso da shi, dan kan mijinta rayin shi ya ɓaci daga gare ta. Ke kuma rubbama mijin zai yi maki kishiya, ya zama da yana irin haba-haba ɗin nan da ita, irin kula ɗin nan ta ita ba kowa ce. In kina da hankali sai ki aji hankalinki kusa-kusa. In kina da hankali, so na farko, mawaƙin Larabawa ya ce naƙil fu'adaka haithu shi'ta min al-hawa, mal hubbu illa lil habibil awwali, kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Wai wata ce mata ce aka makishiya, tana da mai mata hidima baiwa. Duk lokacin da wannan baiwar ta amarya ta zo wucewa, sai ta ce ma baiwa ta uwar gida, wa ma tastawi rijlani rijlun sahihatun wa rijlun rama fiha az-zamanu fashullati. Kun taba ganin inda ƙawahu guda biyu suka zama daidai? Rijlun sahihatun, kafa mai jini a jiki, wa rijlun rama fiha az-zamanu fashullati, da kafa wadda ta shanye saboda tsawon zamani. Tana nufin ita tana da jini a jiki, sabuwa ce, miji yayo ta tana sabuwa, ita kuma uwar gida shekaru sun zo mata. Sai wannan baiwa ta sai ta je ta ce kin ji yanda yarinyar nan ta amarya ta ce. To ba rigima ake ba, in magana ta fito sai a maida ta da magana. Ta ce to in ta ce maki haka nan, abin da ya kamata ki faɗa mata sai ki ce mata naqil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa, ɗauki zuciyarka ka aje inda kake so a wajen ɓangaren soyayya. Mal hubbu illa lil habibil awwali, ba soyayya sai ga masoyi na farko. Kan manzilin fil ardi ya'lafuhu al fata, garuruwa wanda mutum zai je nawa ne? Wa haninuhu abadan li awwali manzili, inda yake tunanan ya komo shine farkon garin da aka haife shi. Ni duk inda zan je cikin duniya ba inda nake so kamar in gani cikin Maraɗi. To haka zuciyar miji in ta tashi ta je wani wuri, in dai da gaskiya soke da farko, wa haninuhu abadan li awwali manzili. Shikenan ta je ta faɗa mata, daga nan shikenan magana ta ƙare. To haka Aisha radiyallahu anha ba ta iya furta wani abu wanda annabi zai ji bai ji daɗin shi ba, don haka ta yi shiru ta ƙyale. Kenan wannan ya nuna za ta iya barin komi saboda mijinta. To miji zai iya kawo maki kishiya, ‘yan kwanaki ne na marmari, a ƙarshe ke kanki abin zai komo. Wani lokaci wani hali zai iya fitowa daga gare ta, sai halinki wanda da yana ganin ashe kowace mace ma haka take sai ya bayyana. Kina da haƙuri bai sani ba, yanzu can yana iya samun ta bata da haƙuri sai ya gane ashe mata ba iri ɗaya ba ne. Kina da kana'a na abin da ya kawo maki shi zaki karɓa da hannu biyu ki gode ma Allah. Sai aka yi ya kawo mai kwaɗai, mai yawan bani bani da sauransu. To su ɗan adam bai san bani bani ko da yana da, saboda an samu shi son kuɗi gare shi. In kina kawo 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 kawo, sa'alna fa a'taytum wa udna fa udtum wa man yukthir ittifala yawman sayuhrami. Mun roƙa ka ba mu, mun roƙa kun ba mu. Duk wanda aka yawaita roƙon shi yawman, duk wanda ya yawaita roƙo wata rana za a hana shi. Mun tambaye ku, mun roƙe ku, kun ba da. Sa'alna fa a'taytum wa udna fa udtum.
Mun dawo kun ƙara badawa. Wa man yukthiri tisala yawman sayuhrami. Duk wanda ya yawaita roƙo, wata rana za a ce mashi a mutane ɗabi'ar su, walau su'ila nasu turaba, da za a tambayi mutane ƙasa, kun san ƙasa duk inda take arha ne ka kwasa ko? Da za a rinka roƙon mutane ƙasa, walau su'ila nasu turaba la aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Wata rana in ka ce ba ni ƙasar nan, zai ce ɗibi doka ka ɗiba. To yawan tambaye tambaye bai da kyau. So da yawa 'yan mata ke kukan cewa ya zo daga na ce ya mana kaza, wata rana na ƙara cewa ya mana kaza, sai ya ce da daman ba da gaske yake ba, munafiki. Dan wallahi da gaske yake. Amma namiji akwai wani abu gare shi, lokacin da ya zo wajen macen da yake son ta zama macen shi ta nan gaba, to duk abin da za ta yi yana aza shi ne akan yanzu wannan ita ce matata ta nan gaba. To in ya ji ba ni yau ba ni gobe, yana da halin fa, kuma yana da kyautar kuma, to sai ya ce kenan wannan ana nan kenan, nan gaba ma in naje damuwa ta zace a gida, kuma yau da gobe sai Allah. To yana iya tafiya kuma da gaske zo wajen ki. Don haka ya zamo uwaye suna ba iyansu kula, ka rinka wadatar da ƴaƴanka da abin da miji in ya kawo sai dai ta je ta aje ta ce gashi nan. Ba dai wata buƙata diyarka in dai kana da hali, in ba ka da kuma da zamo tana da kame kai, ba yawan roƙon samari ba, to wannan sai a samu dacewa. Wadatar da mata, abinda za a ba namiji cikin ƴaƴa a linka ma mace shi. Mun baro ƙasashen Larabawa, ka man gashinta sai babanta ya lissafa shi cikin abin da zai bata, kayan kwalliyarta sai babanta ya lissafa shi cikin abin da zai bata. A wadatar da ɗiya mata sosai yadda ba za su kai suna buƙatuwa da maza ba. Da yawa za ka ga ɗiyan wanda suke da hali amma ba su samu wadatar da wai dimin za ta iya ruɗe yarinya har ta sa ta karkata ta rinka ganin wannan mijin, wannan saurayin wai shine yafi babanta tausayi, shine yafi babanta ba ta kula. A'a, kamata ya ba dai ire-iren su dibil ba su kaza, ta riga ta saba da babanta zai aje, har ta kai tana ajiye su ma ba ta yi aiki da su ba. Haka ya kamata ga wanda Allah ya hore mawa. To don haka na shiga daji na ma rasa menene nake kan shi yanzu, qana'a. To don haka wadatar zo, a'a, kula da me mijinki zai ji, me mijinki zai gani da sauransu. Sannan kula da cikin miji, abinci koyan shi ake yi a iya shi, kuma sannan aka zo wajen miji sai a kula da me yake so. An iya abincin dama, to abin da ya saura kuma sai a nemi me aka ga yayi kwaɗai, me ya fi so, sai a rinka mashi abin da yake so. Don wani lokaci ba zai yi magana ba, annabi haka yake. Ma aban nabi sallallahu alaihi wa sallama ta'aman qattu, in ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Annabi bai taba aibanta abinci ba, in ya burge shi ya ci, in bai burge shi ba ya bar shi. Kenan iya abinci abu ne mai kyau. Wai Larabawa suka ce menene ina so yake? Kun san an yanzu in ma ana ishara akan so, wai zuciya ake nunawa ko? Kenan so suke ke cewa ga zuciya yake. Suka ce in aka kalli menene yafi kusa da zuciya, suka ce ciki. Suka ce to duk wanda take son ta kama zuciyar mijinta, ta yi ƙoƙari ta kula da cikin mijinta, ya zama na abincin da zaki kawo mashi wanda ya fi so ne, sannan kan lokaci, kai ya zama na ya kwaso yunwa, duk abincin da zai gani waje ko mun daɗin shi ƙetare shi yake. Wani mutum bai iya cin abinci waje, to amma yana zuwa kuma sai ya zo ya tar da abincin ba abin da aka shirya. Daga nan sai ya fara jin haushi. In baki ci sa'a ba, sai wannan haushin sai ya juya zuwa gare ki, sai a gaba a ji daɗi ba, dan magagi na yunwa yana sa ɓacin rai. Don haka ƙarshen bayan la'asar aka fi samun rikici cikin Ramadan tsakanin miji da mata. Sannan kula da cikin miji, kula da lokacin da yake bacci, kai ya zama ana firgita shi. Za a iya kunna telebijiyon tana ƙara, ana kowa, ana abin da aka ga dama. Shi kuma ɗan lokacin da ya riga ya samu ɗan lokaci ne wanda yake ɗan kaɗan, yana son ya huta ya koma wani aikin daban. A rinka ƙara, yara na buga wasu abubuwa, ana jin su kuma ba za a hana su ba. Ko kuma ita ta je wajen wanke-wanke tana yi ta buga wasu abubuwa yanda zai farkar da shi. Wani in ya farka tashi shi zai yi wahala, kuma wani in aka tada shi da gabarci a firgice, to a wannan lokaci yana shiga cikin ɓacin rai. Kenan duka ana guje ma ɓacin rai. Sannan kula da miji wajen ɓangaren dukiyar shi, ba almubazziranci, ba ɓata kuɗin shi.
Ba ɓata abinci. Abinci, Annabi ya ce, yana daga cikin mafificin dukiyanmu. Abinci na miji sai ya zama ana bin shi daidai, ka a rinka yi in ma akwai da yawa ana zubdawa, a rinka yi daidai da daidai. Dukiya in yana da ita, a kula da ita. Asma ita ke kula da dokin Zubayr, da duk wani abu wanda ya shafi miji sai a kula da shi, a kula da dangi na miji. Za ki zo ki tar da gidan miji akwai mahaifiyar shi, wani lokaci akwai baban shi in zaune suke wuri guda, wani lokaci akwai ƴan uwan shi, wani lokaci ƴan uwan su zama mutanen kirki, wani lokaci mutanen banza, wani lokaci masu neman sharri gare ki. Abun mamaki a samu maza cikin waɗannan ƙannan miji ko yayin miji, a samu cikin matan ma ƴan sharri kuma ƴan uwan miji ne, amma ba su san ki, suna shirya maki ƴan ƙasa. To in kina da hankali sai ki bi su da kyautatawa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kenan kyautatawa, in ka kyautata ma mutumin da yake mai munana maka ne, zai iya juyewa ya zama masoyinka. In ma bai zamo masoyinka ba, baka dai taya mashi ba. To don haka sai an ba uwayen miji kula, sai an ba ƴan uwan miji kula irin wadda ta dace da su, wadda musulunci ya yarda da ita. Sannan kai ya zama na an saba ma miji cikin abin da ya umarni da shi. Kai ya zama na ana yaɗa sirrin miji. Sirrin miji, sirri na shimfiɗa, zuwa ana fira wai ana ganin wayewa ce, ni kaza yake mani, ni kaza da kaza, ni kaza da kaza. Wannan abu ne wanda yake haramun, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ma mata nasiha akan su bar haka nan. Sannan ba da labarin sirrin miji, gidan miji, mi muka ci, mi muka yi da sauransu, yaɗa sirri ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Yanzu irin yadda ake yada ababe wanda suke suna bin duniya dandanan. Yanzu ana yin abu yanzu ya gama cika duniya kenan. To saboda wasu matan zaka ga wani lokacin ganin su alkhairi ne suke yadawa, to kuma ba su sani ba wannan abin yana iya dawo masu da sharri. Yanzu wata abinci ma za ta yi mai kyau, yana yiwa ma a shekara so ɗaya ne ko so uku ake yin wannan irin kaji dai a gasu zube, wani nama a gashi kwanci, sai ta haska sai ta yaɗa ma duniya. Daga nan idan mutane dindin duniya suna ka wacce ana morewa gidanta. Sai ta kalli lokacin da ta tsara kayan ɗakinta da gayan gida, sai ta haska kanta tare da wannan kayan gidan, sai ta tura. Ta san cewa da yawa daga cikin abokanta ba su irin wannan kayan. Duka wancan masha Allah, wasu ba su cewa masha Allah. To wannan sirrin da kuke gani, sai wannan abincin ta gama haskawa kamun ta ci, sai ta ci, sai ciwon ciki ya kulle ta, sai a je likita ai ta bala'i, ko dai a tsamo ta da kyar, ko kuma ya zama da sanadiyyar ajalinta ne. Ido, Annabi ya ce ku yi hankali da ido. Ido da yawa suke sa raƙumi cikin tukunya su sa mutum kabari. Annabi ya ce mafiya yawan waɗanda suke shiga suke mutuwa cikin al'ummata suna mutuwa ne daga ido. Ki haska ɗanki ko ɗiyarki, ki mata kitso, sai ki aza ga hisabinki, duk duniya suna kallo, kai wannan irin kitso ya yi. Shi kenan sai ki ga ɗiyarki ba gaira ba sabai, ta kamu da ciwon kai, ta kamu da wasu bala'o'i ba tare da kin san menene sanadiyya ba. A idan wani ya hau kan ɗiyarki ko kan ɗanki ko kan kike ko kan gidanki, wata rana kina zanne sai ki ji wani abu ya yi rip ya zubo, a yi katari ko ya samu wani naki ko ya same ki ko wani abu. Wani lokaci sai a ga gobara cikin gida a rasa yaya aka yi. Kin yaɗa ma duniya idan mutane sun hau kan gidanki. Sirrin miji, to balle abin da ya shafi samun shi da rishin samun shi da abin da ya kama da haka, ba a ɗauka a yaɗa wannan sirrin, balle rishin kirkin shi ko wani abu da yake maki, ki haƙuri. In kika kai labarin mijinki wajen iyayenki, za su kishi ne. Danginki kika kai labarin mijinki wajen su, za su kishi ne. Sai ya zama da suna kiyayya. Abinda ake so wajen aure kuma, wannan gida ya haɗu da wannan gida, a samu zumunci sabo. To lokacin da kike kai matsaloli naki, to a wannan lokacin zai zamo 'yan gidanku za su rinka kin wannan miji naki. To kuma bai kamata a samu wannan kiyayyan ba. Yana yiwuwa abin da ya maki yanzu, in an jima zai zo ku shirya.
Kenan sai ki ƙoƙari ki kiyaye sirrin gidanki. To balle ki faɗi wahalar da kike sha gidanki ga abokanki, wannan wauta ne, rishin tunane ne. Saboda menene? Duk lokacin da abokananki suke ganin wance, balle ma Allah ya samu jinki yayi maki wuri mai kyau, ana ganin ki wani lokaci za a maki kaya masu kyau, suna yi ta tunanin ina ma in samu irin wance. To rayuwa ba a san me mutum ke rayuwa da shi ba. Ka iya ganin mace cikin ƙaton gida, amma zuciyarta cikin bala'i, cikin baƙin ciki. Za ka iya ganin miji cikin kaza, amma matar shi tana can tana wayo ta wayo kanta. To kaki yarda waje ko da aboki yake ce ta san me kike rayuwa ciki. A ƙarshe, nasiha ta ƙarshe shine kaki yarda ki rinka farin ciki lokacin da za ki ga mijinki ran shi ɓaci. In kin taho da dariya sai kika ga mijinki ran shi ɓaci, to sai ki ƙoƙari dariyar nan kina maida ta mulmushi, mulmushin nan sai a kai, sai a kame har mulmushin ma. Har lokacin da aka ga ya natsu, an bashi abin da ya kamata a gabatar mashi da shi, a wannan lokacin ne sai a bashi haƙuri, a tambaye shi, yana yiwuwa wani abu ya dame ka. Tambaya ba irin ta sai ya gaya maki ba. A'a, mai gida, na ga ka cikin wani yanayi, to Allah dai muke fata madaukakin sarki Allah ya sa maka sa'ida ga zuciya, Allah madaukakin sarki ya kwantar da hankalinka, Allah ya kare ka daga sharrin makiya, Allah ya kare ka daga dukkan abin da zai bata maka dare. Ya zama ki iya sanyaya mu zuciyar mijin. Ya taho da bacin rai, to kake zo kina dariya. Yana ko kuma ku zo ya zamana kintar da ran shi ya ɓace. Wani lokaci ma ya faɗa maki, sai a zo a kunna wani film kuna kallo da ke da wata aboki yake ko da yara, ana kuwa ana dariya. To duk wannan rishin tunani ne in ya zama na mace tana tashi da shi. Sannan lokacin da zai zamo yana farin ciki kuma, kai ya zama da kin zo kin ɓata fuska. Wasu wai in aka yi mata wani abu lokacin da zai fita, ko abin da bata ji daɗin shi ba, to ko da miji zai fito yana murmushi, ya zo yana farin ciki, to ita zai tarda ta tayi fuska, ta sha kunu. Wance mai ma tambaya, wance me aka yi, shikenan za ta yi kif. To wannan rishin fasaha ne daga mace, rishin tunane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna fiyayyen mace wadda in ka kalle ta za ta faranta maka dare. Alladhi idza nazara ilaiha sarrathu, in ya kalle ta za ta faranta mashi dare. Ba wanda cijewa da shan kunu ke faranta mare. Kinan wannan yana nuna irin wannan macen mai murmushi ne, mai sakin jiki ne ga mijinta, mai kula da kanta ne. Don haka lokacin da miji zai zamo cikin farin ciki, bai halitta mace ya zamana ta zo ta yi kif ta ɓata rai. Wannan haƙiƙa ba haka na so in ja ba, amma wannan haɗuwa ce, yana yiwuwa Allahu a'lamu biha, za ta ƙara maimaituwa ko kuma sai Allah illa masha Allah. Don haka na so in yi nasiha ga mata akan wannan. Kamar yadda na faɗa maku, Allah ce ma aure mithaqan ghalizan, alƙawari wanda yake mai kauri wanda aka ɗaura shi. Don haka yana buƙata a karanci yadda za a zama da mace, shi kuma mijin ya san yadda zai yi zama da matan shi. Yanzu mata suna cikin halin wayo ni wayo kaina cikin zama da maza. Maza ba su da haƙuri, ba kamar annabi suke ba, wanda za a zowa a ce gaban baƙi matar shi ta kwaɓe abinci kwanon ya kare ya yi murmushi. Dole sai an yi haƙuri da su. Bayin Allah ne wanda Allah ya yi su karkace, suna ƙamnar kaɗin ma sai kaga abin da ba yadda kake so ba. Shi miji ya kamata ya san wannan. Sakan ma mace jiki, annabi tsere yake da matar shi. Kai kuma ka auri waya, da ka zo gida kawai kan wayarka, in kana waje kana fada, in ka zo gida kana kan wayarka, matarka ko tsayawa kai fira da ita ba kai. Annabi sai da ya tsaya matar shi tana mashi fira, hadisin Ummu Zara, sai da ta faɗi maganganu na labarin matan jahiliya wanda sun kai guda 11. Annabi yana sauraron ta. Zama ana fira abu ne wanda ke jawo hankalin mace, yake sa a ƙaunaci juna. Amma yanzu mata ba su samun wannan. Wani lokaci ma kulawa da macen wajen gansar da ita yayi karanci, saboda in an yi sabo rayuwa ta aure, mutane su sani, mazan ne ko matan, akwai wani abin da ake ce ma ginsa. Duk macen da za ka aurowa ko mijin da za ki aurowa, yana yiwuwa da an yi wata kaza, an yi yawa shekara, kowa ya koma ma kowa aji.
Kallon shi kake da yana tada maki da hankali, yanzu sai kiga ba haka ba. Kai ma da tana tada maka da hankali dandanan, kai ma sai kaga ba haka nan ba. To sai in ana tajaddud, jaddadawa, sabantar da abu. Namiji yana da idan shi suna nesa, da wannan sai wannan, daga wannan, har matan wasu suna da haka. To kenan sai a riƙa ebe makewa. Ibn al-Jawzi ya ce namiji da za a aura mashi nisa a Baghdad gaba ɗaya, wani gari ne Baghdad, kun san shi, wanda ke Iraq. Yace wallahi da zai ga wata macen daban wadda ba ta cikin wannan matan, sai yayi tsammanin zai samu wani abu ga wannan matan wanda ba zai samu ba daga cikin matan Baghdad gaba ɗaya. To zuciyar miji haka take. To wannan sai da wayanki da tsaftarki da kulaki zaki kare wannan. Ita kanta matan taka dole ka sama kanka cewa ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, kuma kasancewa tana da haƙƙi a kanka, tana da haƙƙi a kanka. Ba ya zama da ka zo ka aje ta gida ba, kai kana wasu sha'in nan daban. Za ta iya ɗaukar lokaci tana buƙace da kai, amma ka shiga harkarka ba tare da ka kula ta ba. Ya adam ce ita fa. To wannan ya kawo ruɗu. Za ka ga mata yanzu saboda komi ya zamo duniya tana hannun kowa, sai ka ga wasu mata suna alaƙa da wasu maza daban waje. To mijinta bai mata murmushi ba, bai mata fira ba, tana shirin ka kashe ta nafsiyan. To wannan in ba tsoron Allah, wanda ke da tsoron Allah ciwon zuciya ya kama su, wanda ba su da tsoron Allah su saki hanya. Wane ne kai kanka tana da rabin laifi kai miji. Ba a cewa an halitta ma mace ta yi abin da ba shi ba ne, amma miji ya zama ka ba ta kula da gamsarwa, ebe mata kewa, sakan mata jiki, kamar yadda annabi yake. Ba lokacin da za mu bayanin manhaj na annabi wajen yadda yake mu'amala da matan shi, wajen haƙuri, sakan masu jiki, hira da su, wasa da su, da abin da ya kama da haka. To don haka sai an ba da kula wajen ɓangaren maza, don mata ya zamana yadda suke cikin fitra. Da wahala ka ga mace ta tsallake mijinta zuwa ga wani namiji, sai nadir ko in ta shiga cikin wani yanayi. Mata maza ɗabi'arsu ta'addud, su rinka cin kayan nesa, amma mace ɗabi'arta tsayawa ga miji guda. Don haka kaga da ta yi aure, kowa ma cikin maza in kai miji ka kiyaye, haushi yake bata in dai ya ce zai tunkaro ta da magana wadda take ta kamna. Amma in ya zama ta zo gidan naka, ta baro kowa nata, wanda kai ne ya kamata ka zama mata komi, to sai ta rasa komi. To wannan lokaci ko dai ta riƙe kanta da kyau, ciwon zuciya da hawan jini su kama ta, ko kuma ta saki hanya. To don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Annabi yana shirin rasuwa yake nasiha ga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku bi su a hankali, ku kyautata masu. Alqur'ani kamun nan ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi alaka da mata tare da kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in kuka ki su, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Za ku iya kin abu, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a cikin wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yafrak mu'minun mu'mina, kan mumini yaki wata mu'mina, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In yaki wata ɗabi'a daga cikin wannan macen, zai ji wata ɗabi'a ta yi mata, tana da aibi kaza, amma kuma wajen ɓangaren kaza ta ciki. Wannan tana da abu kaza, amma wajen ɓangaren kaza ta ciki. Don haka an tsawaita dai, a yi haƙuri, sai in Allah ya yi wata haɗuwar daban. Raithama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.